Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawabin Profesa Isa Aliyu Pantami game da abin da ya kamata gwamnati ta fi ba muhimmanci. Abubuwa biyu ne: abu na farko tsaro, abu na biyu ƙoshi da walwalar 'yan adam, ƙoshi da walwalar 'yan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin kuskuren da Alhaji Aliko Dangote a cikin magana da ya game da shawarar da ya ba gwamnatin tarayya na wato kamata a ce an kawo da maganar tsarin tallafin man fetur, kwatanta Saudiya da Najeriya, cewa ana shan man fetur da tsada sama da Najeriya, inda a cikin maganar da muka wancan gurin mun ambata muku cewa Najeriya a Saudiya tana da tsarin tallafa talaka cikin mafi yawan abubuwa. A cikin wannan bidiyo da zan saka muku, malam ya ba wa gwamnatin Najeriya misali da cewa 50% na abin da ya shafi rayuwar talaka gwamnati ce ke ɗauka. Haka zalika malam ya kwaɗaitar da mu akan taimakon juna, ya kwaɗaitar da gwamnati, ya kwaɗaitar da talakawa akan hanyoyin da ya kamata a bi domin korar talauci daga cikin al'umma.
Kenan na daga cikin fa'idar addini Allah ta'ala ya mana baiwa da shi shine haƙuri da jarrabawa mai daɗi ko mara daɗi. Wannan ba in fa ba don addini ba, jama'a, da fa society lalacewa yake. Babu abun da ke gyara al'umma a duk duniya kamar addini, addinin Musulunci ba abun da ya kai shi. Inda babu addini, kawai society komawa yake, kawai sai zama might is right. Duk mai ƙarfi shine daidai. Wanda yake mai ƙarfi sai ya ƙwace mara ƙarfi, ya karɓi abin da yake so a hannunsa ya wuce. Wani ya je ya ce fa ne kai gidanka babu abinci kuma ka fi ƙarfinsa, amma sai kamar sallama ya ba sallama ku wuce. Abin da zai kai gidansa kai baka da shi, amma baka karɓi nasa ba. Me dalili? Mafi babban girman dalili shine linzami da addini yake yi, shine kar mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba, kuma jarrabawa daga wurin Allah take. Addini duk abin da ya jarrabe mu da shi, Allah subhanahu wataala kuma yakan kawo mafita. Babu wata matsala da za ta fuskanci al'umma face Allah ta'ala ya bayyana mafita a ciki. Na farko daga cikin mafita da ke ake yakan talauci ko yunwa da shi shine authority, wato jama'ar da ke da madafun iko a cikinsu. Babban abin da ake prioritizing a cikin society mafi muhimmanci shine security and welfare. Security shine a samu al'amn, aminci. Alhamdulillahi, jihar Gombe na cikin jihohin da suka kowanne aminci a Najeriya, sai mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. A wasu statistics ma kusan jihar Gombe ta fi kowace jiha aminci a Najeriya gaba ɗaya. Wannan ni'ima ce mai girma da ya dace mu yi ta gode wa Allah a kanta, kuma mu roƙi Allah ya dawwamar da ita, saboda ba fitinan da ya kai matsala ta insecurity. Akwai shekarun da mun kai matakin da khamsu salawat ba kowa yake iya fita ba, musamman isha da asuba. Akwai shekarun da masallaci ba a shiga sai ana ta searching aljihun mutane, haka ake layi za a shiga a yi sallah. A cikin akwai shekarun da duk wanda baka san shi bai tunkare ka, ba ka yadda da shi ba. So ashe sai mu gode wa Allah akan ni'ima ta al'amn. Kuma iya da muhimmanci ga authority a koda yaushe priority shine security and welfare. Qur'ani ya bayyana wannan lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin ni'imar da Allah ta'ala ya ja hankalin sahabbai, ya tuna musu kuma ya goranta musu wajibcin su yi biyayya zuwa ga authority da aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ta'ala sai ya ce: "Falyabudu rabba hadhal bait." Ku bauta wa mahaliccin wannan ɗaki, shine Ka'aba. Me dalili? Sai ya ce: "Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin." Saboda shi Allah shine ya kosar da su daga yunwa, sai kuma ya amintar da su daga tsoro. Kaga waɗannan su ne mafi girman ni'imomi da Allah ta'ala ya tuna wa sahabbai, a dalilin su ya ce su bauta masa kuma su yi biyayya zuwa ga annabinsa. Suratul Quraish, aya ta 3 zuwa ta 4 ko aya ta ƙarshe. Wanda yake bayyana mana a ƙa'ida da Qur'ani yake karantarwa, risala ilahiyya, shine a koda yaushe jama'ar da suke shugabanci, abin da ake so mu riƙa prioritizing a koda yaushe a cikin al'umma shine a tabbatar akwai aminci Na biyu akwai welfare, shine mutane sun ƙoshi. Kuma constitutionally ma wannan shine asali primary purpose na gwamnati. The primary purpose of government is the security and welfare of the people. A constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B. Babban dalilin samar da gwamnati shine saboda aminci da kuma ƙoshi da walwala na al'umma. Don an ce welfare ba kawai kuɗin aljihu bane, a'a, ya zama cikin society akwai walwala. In ka duba ƙasashe irin Saudi Arabia, za ka yi discovering ka ga kashi kusan 50% rayuwar talaka hukuma ke ɗaukan nauyi, ko abin da ya fi haka. Akwai gidaje da ake warewa musamman kawai na taimakon wanda ba su da abinci da ba su da ƙarfi. Za ka iya zuwa da mota, ka buɗe bayan mota, a baka abinci don baka da halin da za ka iya siya, sai a ce gashi kai da iyalanka. Mai iya yi wa arzikinmu bai kai haka ba, amma dole a kwatanta gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa za mu iya yi. Kuma in an ce welfare, yana iya ɗaukar abu kaman guda shida. Akwai economic welfare, shine na abinci. Sannan kuma akwai psychological welfare, shine nutsuwa na mutane. Akwai physical welfare, shine zama muna motsa jini mu da kanmu, wanda iya da muhimmanci. Akwai political welfare, shine zama akwai human rights, ana kare haƙƙin ɗan adam. Akwai environmental welfare, shine zama ruwan sha mutane sun fi ƙarfinsa, kuma duk inda ruwa zai cutar da su, ko na sama ne ko na tafki ne, a yi ƙoƙarin kare su daga cutarwa, kamar climate change da muke ciki a yanzu. So waɗannan dukkaninsu sun shiga cikin welfare da ake prioritizing. Kaga kenan abin da Qur'ani yayi prioritizing na security and welfare shine wanda constitution na Najeriya ya tabbatar da shi akan haka. So da haka iya da matukar muhimmanci a duk inda ake da al'umma ko ake shugabantar al'umma, ana prioritizing amincinsu da kuma walwalarsu. Walwala shine abin da mutum zai ci a ga an taimake shi a kansa. Ko da ba za a iya magance duka ba dai, to a kwatanta ƙoƙari ya zama an ƙoƙarta. Na biyu daga cikin abubuwan da ake yaƙan talauci a ciki shine zakka. In ka duba zakka, zakka is a divine poverty eradication program, wato wani tsarin yaƙan talauci ne da Allah ta'ala ya bamu na hanyar yaƙan talauci. Shine mai wadata wajibi ne ya ba wanda bai da hali. In ka duba jama'ar da Allah ya ce a ba su zakka, innama sadaqatu lil fuqara, guda takwas ɗin nan a cikin Suratul Tauba aya ta 60, zaka ga dukkanin su suna da nau'i na bukata. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faribatan min Allah wallahu alimun hakim. Dukkaninsu suna da wani irin nau'i na bukata, ko kuma akwai amana ƙarƙashin, sai a tallafa musu don su ɗauke kansu daga ɗaukan abin da ba nasu ba. Kamar al'amilina alaiha, masu hidimar zakka, ko da suna da rufin asiri ana iya ba su don a ɗauke hankalinsu daga sanya kwaɗayi cikin abin da suke raba wa mabukata. So da haka ƙoƙari da samar da institution na zakka da kuma tunatar da masu wadata su cire zakka iya daga cikin hanyoyin da ake yakan talauci. Idan kuɗi ne nake da shi ko kake da shi, duk bayan shekara za mu cire kashi 1 cikin 40 mu bayar idan ya kai nisabi kuma ya shekara. Sannan ko ka ce 2.5% za a cire a bayar. Amfanin gona shi ma ana cirewa a bada zakka, kuma shari'a ta yi adalci: amfanin gonan da ruwa ya shayar ga abin da za a bayar, wanda kuma da irrigation aka shayar an wahala shi ma ga abin da za a bayar. Duka menene? Tsari ne na yakan talauci. Sadaka da kyauta da ake bayarwa dukkaninsu divine poverty eradication program ne, wani tsari ne na Allah na mai shi ya tallafa wa marashi. Shi yasa yana da matukar muhimmanci a unguwanninmu, a ƙananan hukumominmu, a jihohinmu, a ƙasashenmu, a riƙa yawaita tunatar da masu shi haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora musu na waɗanda ba su da shi. Har ga Allah, idan waɗanda suke da wadata a Northern Nigeria kowa zai cire 1 over 40 da Allah ya wajabta masa ya kuma bayar da shi yadda ya dace, babu kokwanto talauci sai ya rabu. Ba ma zargin kowa, amma mutane da dama Allah ya rufa. Ai babban matsalar mu, Shine masu shi ɗin ‘yan kaɗan ne a sama, waɗanda ba su da shi kuma su ne majority a ƙasa. Maybe masu shi ɗin ba su wuce 10% ba a sama, 90% kuma duka mabukata ne. To inda 10% ɗin nan arzikin da Allah ya ba su za su cire su ba wa na kasan nan yadda Allah ya wajabta, ba fa alfarma ba ne, wajibi ne. Cikin taimakon Allah da za ka ga kuncin rayuwa yana raguwa. Don haka mu riƙa tunatar da al'umma a riƙa samar da kwamitin karɓan zakka, institution na karɓan zakka, ministries na karɓan zakka, da kuma wajabta mutane cewa a riƙa tabbatar da mai shi ya cire haƙƙin Allah ya ba wanda bai da shi. Na uku daga cikin muhimman hanyoyi wanda sun fi shafan mutane ɗaiɗaikunsu shine kullum mu riƙa tunatar da kanmu cewa fa arziki na Allah ne, abincin da za mu ci na Allah ne. Idan Allah ya baka, duk duniya ba wanda ya sai hana ka. Idan Allah ya hana ka, ba mai baka. Idan ma ɗan adam ya taimake ka, ka sani cewa Allah ne ya turo shi ya taimake ka, shi sanadi ne, ta hanyarsa Allah ya baka, ko bai raye Allah yana iya baka. Shi yasa Qur'ani yana yawan tunatar da mu arziki Allah ne mai azurtawa, ba kaskantar da kai ko walakantar da kai yake azurta mutum ba, ko kuma mutum ya zauna ya ƙi nema yana tunanin wani zai bashi. Mai bayarwa shine Allah. Duk taimakon da ɗan adam zai mun koya maka sanadi ne, ko ba shi Allah zai iya baka. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin, cikin Az-Zariyat aya ta 58 kenan. Allah shine mai tsananin azurtawa, ar-razzaq shine Allah, ba fa ar-raziq ya ce ba wurin. Inna Allaha huwar Razzaq siga ce ta mubalagha, Allah ne mai tsananin azurtawa, ya ba wasu arziki, ya ba su dukiya fiye da iyaka. Amma kuma sai mu tunatar da kanmu, in an ce arziki bai takaituwa akan abinci ko kuɗi. Da Allah ya ce ar-razzaq ne mai tsananin azurtawa, mu gane cewa lafiya arziki ne, imani arziki ne, aminci arziki ne, wajen zama arziki ne, ka je gona ka ma yi aiki arziki ne, ‘ya'ya arziki ne, kai Allah ya kare ka daga wata fitinar ai arziki ne. Ba ka ganin mutum idan mota ta kai mar hari ya sha da kyar sai a ce kai wane ya auna me, ya auna arziki, ashe wannan duka arziki ne. So a nan kuma mu daina takaita tunanin arziki ya kare akan kuɗi. A'a, dukkan wani abu da yake na alheri da Allah zai baka a duniya, ka ji daɗin duniya ko ya taimaka maka wajen shiga aljanna, sunansa me? Sunansa arziki. Dukkan alheri arziki ne. Don haka Allah shine mai tsananin azartawa, kuma ya ce wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kaga wa razaqnahum ya ce min at-tayyibat cikin Isra aya ta 70. Na huɗu daga cikin muhimman al'amura shine akwai addu'a. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yakan roki Allah ta'ala ya kare shi daga talauci. Bai ce Allah ya mai da shi mai kuɗi ba, amma Allah ya kare shi daga talauci, saboda kariya daga talauci na taimaka mutum ya kare mutuncin kansa. Daga cikin addu'o'i da yake, Allahumma inni a'udhu bika minal kufr wal faqr wa azabil qabr. Kamar yadda hadisi yake cikin sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi, hadisi na 1300 da hadisi na 1347. Na'am. Annabi yakan ce, ya Allah ka kare ni daga kafirci. Na biyu sai ya ce da talauci. Ka duba wuri ɗaya kira su, ka kare ni daga kafirci da talauci, sannan ka kare ni daga azaban kabari. Wannan ke bayyana mana mu yawaita addu'a idan rayuwa ta kuntata, mu yawaita addu'a. Allah ta'ala kana zaune kana addu'a, wallahi wani lokaci sai Allah ya turo wanda baka zato sai ya baka. Ko a jiyan nan wani ɗan uwa muna tare, wani abin mamaki ya faru gare shi. Shekaran jiya ana ɗan haɗa taimako na taimakawa mabukata musamman a jihohinmu na arewa, sai aka ɗan tunatar da shi cewa don Allah ka taimaka mana. Ya aka ce kaza ya ba da kaza kaza, duka abin da ya ba da taimakon naira kaman 300,000 ne. In fact ga mace ma ya faru ba namiji ba, naira 300,000. Jiya ta ce tana zaune haka kawai babu tsammani sai aka kawo mata naira miliyan 3. Wannan ke bayyana mana in muka taimaka to kuma Allah yana ƙara ne, yana ƙara buɗawa. Ai sunna ce ta Allah, babu dama mai bayarwa ya rasa. Aruni bakhilan ala umran bi bukhlihi Wa hatu kariman mata min kasratil bazar. Kawo min marowaci wanda ya daɗe ya samu ƙarin kwanaki a duniya saboda tsabar rowarsa. An taba samu? Ko kuma kawo mini mai arziki ko mai kyauta, karimi, mai karamci, mai generosity, wanda ya zama ya mutu ajalinsa bai ba saboda tsabar taimako. Bai taɓa faruwa ba. Ai masu bara sukan ce wai ka ba da kalilan rabbana ya ba da ne kafiran. Sunna ce ta Allah. So mu yawaita addu'a, muna ƙoƙari ko muna addu'a, iya da matuƙar muhimmanci roƙon Allah ya sauwaƙe rayuwa. Sai sababi na biyar da ke da muhimmanci shine mu tashi mu riƙa nema. Kar mu riƙa takaita rayuwa akan wata hanya ƙwaya ɗaya. Idan kana wata sana'a ta toshe, sai ka kwatanta wata sana'a biyu ko uku ko huɗu, gwargwadon da zaka iya yi. Bahaushe ce wai sana'a 10 maganin baccin rana. Akwai sana'o'i da dama, mafi kankanta akwai kiwo, akwai noma, gwargwadon abin da mutum zai iya yi. So akwai kuma sana'o'i da dama. So ya mu tashi mu nema, in muka nema Allah ta'ala zai ba mu, don zama mu kwanta mu yi bacci ba namu ba ne. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Kaga Allah ya ce ya sanya ƙasa zalulan, shine ita subservient ne gare ku. Ita ƙasan nan Allah ta'ala ya sa ta muku hidima ne. Akan ta muke gina gida, akan ta muke tafiya da keke da mashin da mota, mu noma ta, mu yi ƙasa, a fito da fetur a cikinta, a fito da zinare a cikinta. Ƙasa tana mana hidima. Allah ya ce ya sanya muku ita don ta riƙa serving ɗinku ne. Sai ku tashi, famshu fi manakibiha, ku tashi ku yi ta yawo akan doron bayanta. Wa kulu min rizqihi, kuma ku riƙa ce daga arzikin da Allah ya baku, sannan zuwa gare shi za ku koma. Don haka tashi a nema iya da matuƙar muhimmanci. Ko sallan juma'a, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hatta sallar juma'a idan mun kammala, me aka ce mu yi? Mu watsu a bayan ƙasa, mu fita mu ta neman falala ta Allah. Ba ce aka yi kawai mu koma gida mu kwanta ba. Ba a hana kwanciya ba inda buƙata, amma dai ana mana hatta bayan ibada an ce mu je mu nemi halal. Allah ta'ala ya azurta mu da halal. Kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ta'ala ya sawwaka. Duk wanda bai da abin da zai ci, Allah ya bashi na halal. Wanda ke fama da wajen zama ko kuɗin makarantar yara ko kuɗin magani, Allah ya buɗa wa kowa. Wanda ke struggling don ya aure ko take ƙoƙarin nema don su yi aure a kame kai daga sabon Allah, Allah ya buɗa mana gaba ɗaya. Garinmu na Gombe, Allah ya ƙara mana aminci, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana buɗi, Allah ta'ala ya ƙara buɗe hanyoyin samun abin da za a ci da abin da za a sha. Muna roƙon Allah ta'ala a ƙasar mu Najeriya, Allah ya amintar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala in rayuwa ta kuntata a ko ina ne, Allah ta'ala ya sawwaka mana gabaki ɗayan mu. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna.